Ibadanmu, duk abin da za mu yi shi na ibada gaba ɗayansa, gaba ɗayansa, wato Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanci wannan. Cikin abubuwan nan da muka ce Allah ke ɓanta da su nan, in mun ɗibi kowanne mun ba wani, to mun shiga batun shirka. Ita Fatiha dai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. To a nan Ubangiji ce rabbil alamin. Kalmar rabbil alamin mun yi magana cewa Allah Ubangiji shine mahaliccin talikai ko kuma shine ubangijin talikai kamar yadda ake faɗa. Rabbu a cikin harshen Hausa za mu ce ubangijin gida, ubangijin yaron nan, ubangijin kayan nan. Muna nufin mai kayan nan, mai kayan nan ko mai yaron nan zuwa ƙarshe.
Ko mai yaron nan.
To idan ka ce a larabci rabbu, baka haɗa shi da wani abu ba, to Allah kenan kana nufi. Haka a cikin Hausa ka ce Ubangiji, baka haɗa shi da ubangijin abu kaza ba, to ya zama Allah shi kaɗai ake nufi.
Kuma to shi Allah
To a nan Ubangiji ya nuna mana cewa shi wanda ya kwatantu da sunaye da sifofi wanda ya cancanci a kaɗaita shi cikin arzikin da ya ba mu, wato halittar da ya yi mana, da arzuta da ya yi mana, da lafiyan da ya ba mu, da taimako da ya yi mana, da 'ya'ya da masoya da dai sauransu. Shi wannan shi ne Ubangijin talikai. Me Ubangiji? Ubangiji ga tsarin mutanen kace Ubangiji yaro nan, ba kana nufin wanda ya halicci yaron nan ba, a'a, wanda ya mallaki wannan yaro, mai gidansa.
mai gidansa.
To Allah in kace Ubangijin talikai, kana nufin mahaliccin talikai, kana nufin wanda mani'imtarwa ga waɗannan talikai, kana nufin kuma mai reno ga waɗannan talikai.
Talakai.
Me reno? Reno shine ka kula da abu tun bashi da ƙarfi har ya yi ƙarfi in wajen abubuwa masu rai ko kuma gonaki kana so ka kula da su, kana kula da gona lokacin da shukansa kaɗan, kana sa ruwa, kana menene, kana sa taki har ya zama itatuwa su zama manya su ba da amfani, ko ba haka ba? To Allah Ubangiji tun da ya halicci halitta, halittar nan kullum tana cikin canji, kullum tana cikin ci gaba. Halittar nan tun da Allah ya fara ta har tashin kiyama ba ta tsayawa minti guda a hali guda. Saboda haka yana ce kulla yaumin huwa fi sha'an. Duk wani lokaci, yaumin ɗin da aka faɗa ba rana ba ne, yana nufin duk lokaci Ubangiji yana cikin wani sabon lamari cikin halittarsa nan.
Duk wani lokaci akwai sabon al'amari
Duk wani lokaci akwai sabon al'amari, kowane lokaci. Minti gudan nan ba za ka iya kace lamuran nan abubuwan da ka saba da sunan suna nan inda suke ba.
shi ne za su
A'a, komai yana cikin wani canji, yanayin canji na Ubangiji. Wani zai gane, wani ba zai gane ba. To shine Ubangijin talikai ɗin nan a nan ya faɗa cewa shi wanda ake maganansa ɗin nan, wanda ya katantu da cewa shi ne ɗaya, shi ne mai suna, shi ne mai rahama ɗin nan, ya kwatantu da wa'annan sifofi tun bai halicci wa'annan abubuwa ba. Kar a ce da halicci mutane ne zama khaliqu, da arzuta mutane ne zama raziqu. A'a, tun bai halicci kowa ba, shi raziqu ne, ga shi raziqu ne, shi khaliqu ne, shi rahmanun ne, shi rahimun ne.
tun fil kowa ba.
To shi ubangijin talikai, ashe shi ne mamallakinsu, shi ne mahaliccinsu, shi ne abun bautawarsu. Duk wa'annan duniyoyi da aka ambata a nan suna bauta mishi. Ya faɗa a cikin wata aya, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Duk wani abu wanda za ka sani da abin da baka sani ba gaba ɗaya, mutane da aljannu, mala'iku da sauran halittan Allah gaba ɗaya a cikin tekuna da koguna da kuma a daji ko kuma a cikin gari, duka tudu ko kuma teku, gaba ɗayansu gaba ɗaya duk abubuwan nan manya da ƙanana, masu rai da mara rai, dukansu suna ma Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi. Tasbihi a nan shine biyayya.
Haka.
A nan za ka gane wani abu. Za a ce ai itace ba ta magana, garu baya magana, dabba ba ta magana, tsakaninka da su ne. Duk wa'annan ba sa yin wannan gare ka ne, an sa shamaki tsakaninka da su. Amma ga Allah Kowa kowa in ya ce masa yi motsi zai yi motsi, ya yi magana zai yi magana.
Yana jin su.
Saboda haka lokacin da Allah ya aiko da annabawan shi, sai ka ga al'adu iri-iri waɗanda mutum ya saba cewa ba sa canzawa, sai ka gansu sun canza. Kafirai su ce ba za mu yi imani ba sai in itaciyar nan ta ba da shaida, sai ta zo ta yi magana.
Sai ta kawo kanta.
Sai ta kawo kanta, ta ba da shaida, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu ba ta da baki amma tana magana.
Ta yi magana.
Baki ba a yin magana, ba a yi sai da harshe. Harshe kuma dole sai a samu haƙora da sauransu saboda a samu ta taimaka wajen fidda harufa.
Su taimaka. Haka.
Amma duk da haka sai ta yi magana, ba sai lalle da baki ba, ba sai lalle da harshe ba. A'a, Allah ya so abin ya zama haka. Shi yasa al'ada cewa Allah ya halicci abubuwa daga babu, al'ada Allah ya halicci abubuwa daga akwai. Menene abin da nake nufi da wannan? Allah ya halicci Adam daga babu. Adam Allah ya halicce shi da ikonsa kurum, daga nufinsa, daga yardansa, sai samar da shi daga laka. Ma'ana laka surarsa ne. Menene abin da yake cikin wannan taswira? Busa fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi, shine rai wanda aka busa a ciki. Wannan shine Adam ba? Allah ya halicce shi ba uba ba uwa.
Adam kenan. Ba uwa. Haka.
Ya ga dama ya halicci Hawwa daga Adamu, ga uba ba ga namiji amma ba mace. Daga baya kuma ya ga dama ya halicci Isa daga mace ba uwa, ya halicci saura kuma sai ya halicce mu duka daga uwa da uba.
Ba uba. Haka.
Don ya nuna mana ba abin da zai gagare shi, duk abin da yake so zai yi. In kun ce ta yaya aka halicci Hawwa ba daga uwa ba, to ai Adama an halicce shi daga ƙasa, ba kowa, ba uwa ba uba. In kun ce Isa an halicce shi daga mace ba namiji, ta yaya zai yiwu? To za a ce ai ubanta Adamu ai an halicce shi ba uba ba uwa.
Uwa.
To duk kayan Allah ne, ikonsa ne.
Duk dai kayan Allah ne. Ikon Allah ne. Haka.
Saboda haka Allah Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin wannan wato shi Ubangijin takansa, wa'annan abubuwa duka sun dawo sun shiga a cikin bautansa, inda yake Rabbil Alamin ɗin nan ta ƙunshi duk gaba ɗaya abubuwa masu baki da mara baki, duk suna masa tasbihi, suna bauta mishi, suna kira sunansa, suna masa sujada, suna masa biyayya. Duk abubuwan nan babu abin da zai faru ba da yardansa ba. Gudure wannan wajibi ne akan musulmi ya yarda cewa duk abin da yake gudana ɗin nan yana gudana ne a cikin mulkinsa saboda wata hikima, ko ma abin hankalinmu bai karɓa ba. Kamar uba yana ga yaransa suna barna, ai ba zai yarda ba, sai ya zo ya musu faɗa.
Haka.
Mutum kenan, bambanci kenan daga Allah, bambancinsa kenan da Allah. Allah yana ganin bayinsa suna menene suna menene, duk baya magana, domin kome shi ya rattaba shi ya shirya shi saboda wata hikima. To shi Ubangijin talikai wanda muka faɗa ɗin nan, mun ce talikan nan duk gaba ɗaya ya halicce su, gaba ɗaya yana arzuta su, gaba ɗaya yana renon su, gaba ɗaya yana kula da su. Kuma mun ce duk halittar nan tun da aka fara ta har zuwa yanzu tana karɓar canje-canje iri-iri. Saboda haka babu madawwami a cikinsu sai Allah. Duk wa'annan abubuwa duk masu gushewa ne sai shi.
Duk masu gushewa ne. Sai shi.
Shi kaɗai ne wanda ba za a ce a lokaci kaza ne aka samar da shi ko kuma wani ya samar da shi. A'a, shi kam haka yake. Talikai da muka ambata a nan, ba wasu sun ce alam wato duniya da aka ambata nan, an ce Allah yana da duniyoyi 1000, wasu suka ce 8,000, wasu suka ce a'a 80,000, wasu suka ce 120,000, 120,000.
800, 120.
Duka dai kalmo abubuwan ne da, amma gaskiya ya faɗa a cikin wata aya wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, rundunonin Ubangijinka sashen mala'iku ma kenan, ba mai sani su sai Allah. Saboda haka yawansu, saboda haka duniyoyin ma ba mai sanin su sai shi kaɗai.
Yawansu. Ba mai sanin iyakansu.
Shi ke arzuta su, shi ke ciyar da su, shi ke kula da su. Duk abin da ake gani ya canza ko wani abu ya same shi, to shi yayi. To wannan Ya nuna maka kai ga kana daga cikin waɗannan duniyoyi. To ka san da wani irin riga za ka shiga cikin waɗannan duniyoyin, rigar rahma, don shi ne Ar-Rahman. Tunda an fara da kai zuwa duniya, ka zo duniya, to a nan ya zama na rahamarka gamammiya ce, kamar yadda rahamarsa ta zama gamammiya. Karka ce nawa zai mishi alheri, wanda ba nawa ba in cuce shi, ko kuma wannan makusanci na ne, wannan manisanci ne.
Ba zan masa alheri ba.
A'a, ko makusanci ko manisanci, kowa yana da haƙƙi gwargwado, ka ba shi haƙƙinsa daidai. Kar ka yarda ka zalunci kowa, kamar yadda shi Ubangiji wanda ya halicce ku, rahamarsa ta gama kafiri da musulmi, dabba da mutum, aljannu da mutane, duk kowa a cikin wannan rahma gamammiya ta Ar-Rahman ɗin. Sannan kar ka fidda tsammani daga abin da yake zo gaba, shine ya ce maka Ar-Rahim. Da yake suran ta nuna cewa lalle mu dai cikin ni'ima an same mu, cikin ni'ima an jujjuya mu cikin ni'ima, ba abin da aka gwada mana sai ni'ima. To watakila ma wani saboda wato santi ko wani abun nan ya fita daga hanya. To a nan Ubangiji ya nuna mana kar ku tsaya, nufin ku kar ya tsaya a nan, akwai Ar-Rahim. Akwai wannan rahama wadda muka ce a can tafsirin Fatiha, rahamomin Allah Ubangiji ya halicce su 100 ne, ya riƙe 99 a hannun shi, Ɗaya ne ya ba da ɗaya, ɗaya ɗin nan ita ce duk abin da muke gani, har na'urorin nan da abubuwan nan da muke cikin Rahama ɗaya ɗin ne.
Ya ba da ɗaya. Duk a cikin rahama ɗaya.
To akwai fa Arrahim ɗin nan ta hanyar cewa keɓewa ne, amma yawan ai rahamominsa sun fi mana Ar-Rahman ɗin a nan duniya. Ɗaya ne, rahama ɗaya ne a nan duniya muna samu. Game da zatin Allah, wannan rahamarsa siffansa ne, ba ta da iyaka. Amma abin da ya asarin da ya same mu mu shine na rahama ɗaya ɗin nan. Arrahim kuwa an keɓe muminai ne da 99 na ni'imomin na rahamomin nan duk gaba ɗaya. Saboda haka kada ka manta da rabonka na Arrahim, ka samu na Arrahman, to kada ka yarda ka manta.
Akwai babba.
Babba wanda yake gaba zai. To Arrahman mai gamammen rahma, duniya da lahira, mumini da kafiri, dabba da mutum, mai wato mai ƙananan rahamomi da manya-manyan rahamomi, ƙananan ni'imomi, manya-manyan ni'imomi, ko sarautu, ka san sarautar dakaci ko kuma mai gari ba kamar na sarki ba ne.
Sarki ba ne, haka.
Sarkin yanka ba haka yake ba, yawa. To saboda haka cikin komai Allah Ubangiji ya ba da wato gaba da gaba, akwai gaba akwai gabansa. To saboda haka kada ka yarda kai ka manta da rabonka na lahira, ka kasance a bisa wannan rahma. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce Ar-Rahmanir Rahim. Manzonsa kuma ya ce man la yarham la yurham. To menene kenan? Kaga Allah Ubangiji ya ba mu wannan rahma, sai ya zo a cikin ta ya sa mana wata ukuba. Duk mutumin da baya tausasa wa mutane, to ba za a tausasa masa ba. Ma'ana dai wanda zai cuci mutane, in ya samu wani ya cuce shi, to kar ya damu, shi ya cuci kansa. Domin an ce ka kyautata wa mutane a kyautata maka. A can gaba in ba a manta ba mun ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Masu tausasawa, Allah Ubangiji mai sunan Ar-Rahman zai tausasa musu.
Masu tausasawa.
Masu tausasawa.
Allah zai tausasa
Allah zai tausasa musu. To ashe duk mutumin da baya tausasawa mutane, Allah kuma ba zai tausasa masa ba. Dan kuma an sani Allah Ubangiji yana jinkirtawa amma baya mantawa. Yumhilu wala yuhmil. Yumhilu yana jinkirtawa. Mutum yana taɓarna, yana ta abubuwa, ce ai ba komai. Tun da gashi na yi ina cikin, ya za a ce ni ba mutumin kirki ba, duk abin ga ni'imomin da nake ci kaza kaza. To Allah yana ce masa to kaje kai
Yana jinkirta amma baya mantawa.
Baya mantawa. Don ran da ya kama shi zai kama shi akhdha azizi muqtadir.
Mummunan kamu.
Zai kama shi kamun mabuwayi mai iko wanda baya bari. Saboda haka yana ce man la yarham la yurham. Mutumin da baya tausasawa, Baya jin kai, baya jin da mutane, baya jin tausayi ga mutane, to ba za a tausasa mishi ba, sai a bar shi cikin bala'in da yake ciki.
Baya jin tausayi.
Kuma Ubangiji yana faɗa, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. In kaga rahamomi da abubuwa na alherin nan da muka faɗa da kyawawan ɗabi'u da aka ce annabi ya kwatantu da su, tunda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba kai Muhammadu sai ka kasance rahma ga dukkan mutane, duk mutane. Nan yake rabbil alamin. To waye Rahman da aka aiko ta ga alamin ɗin nan? Shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
A nan ne malamai sun ce shi annabi ba kurum an aiko shi ga mutane bal adama ba, a'a, an aiko shi ga bani adama, an aiko shi ga aljannu, har ma an aiko shi ga mala'iku, in ji Imam Subki da waɗanda suka goyi bayansa, su Suyuti da makamantansu, sun tabbatar cewa lalle annabi Allah Ubangiji ya aiko shi har zuwa mala'iku. Saboda haka mala'iku ma suna bin tafarkinsa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To idan mutum ya bar hanyar nan na rahama, to hakika zai rasa shi ma wannan rahama. To da yake mun ce daɗin nan ya yi mana yawa, watakila mutum ya yi santi ya fita daga hanya. To ana nuna masa cewa duk abin da a nan duniya muka yi shi, to akwai lokacin da kamar mafarki ne, akwai lokacin da za a zo a fassara wa mutum rayuwarsa duk gaba ɗaya. Yaushe kenan? Yawmaddin. To wane ne mai yi? Maliki yawmiddin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. To kai wanda ka samu rabo a cikin Rahman, ka sa tsammani da kwaɗayi za ka samu rabonka daga Ar-Rahim, to ka ji tsoron yawmaddin wanda yake hannun Maliki yawmiddin. Ka ji tsoron Ubangiji mamallakin wancan rana. Yawmaddin ɗin nan shi ma ya shiga cikin aƙida, mutum ya kasance ya yarda cewa akwai tashi bayan mutuwa.
Wannan aƙida ɗin, eh, kai
Fatiha Fatiha tana nuna cewa da Maliki yawmiddin nan tana nuna cewa to kada a manta fa akwai tashi bayan mutuwa, akwai wata rayuwa daban wanda ta fi wannan. Kamar mutum zai yi bacci a rayuwarmu ta duniya, zai farka ya tashi, sai ga abubuwa sun bambanta daga baccinsa zuwa abin da yana gani a cikin farkawarsa.
haka, haka, haka.
To haka idan an mutu ɗin nan, kamar an yi bacci kenan, idan an tashi wa kamar an farka daga bacci, a can sai a gamu da Ubangiji ya fassara wa kowa abin da ya yi. Saboda haka kuduri, mutum ya kudure a ran shi cewa akwai sakawa akan ayyuka ɗin nan, kar mutum ya manta da wannan. Duk abin da za ka yi, ka san lalle lalle za a saka maka. In alheri ne to kana za a saka maka daga Arrahim. In kuma sharri ne, to fa za a saka maka ga Malik yawmiddin.
Sharri ne.
Saboda kana cikin ni'ima, kana cikin daɗi, to ka ji tsoron sarki. Domin babu yadda za a yi a ce mutane babu abin da za a, wato ba abin da za a yi musu, a'a, dole su ji tsoro. Kamar dai inda yake faɗa a cikin suratul Nas, qul a'udhu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Farko yaro in ya tashi ba jin tsoron kowa, ba son kowa sai dai iyayensa waɗanda suna renonsa, suna bashi abinci. To su ne mutukar tunanin shi, yana gani in ma ya je anguwa an yi mishi wani abu, ce zan gaya wa mamana ko zan gaya wa babana.
Haka ne.
To kaɗan kaɗan kaɗan, wannan matsayin rabbun nasi kenan. Rabbun nasi, qul a'udhu bi rabbin nas. To an jima kaɗan ya samu ƙarfi, yana iya yi defending kansa. To a nan da me za a tsoratar da shi? Za a tsoratar da shi da sarki. Anan da malikin nas, ka ji tsoron malikin nas.
Eh.
To haka in yaro ƙarami ya yi abin nan, wa za a gargaɗe shi? Babansa ya ce shine rabbin nas, malikin nas. To in ya yi girma ko ba wanda zai gargaɗe shi sai dai hankalinsa, shine ilahin nas, zai tuna Ubangiji ya ji tsoro. To haka nan a nan ana so mutum kar ya manta da ranar ƙarshe. Wannan ranar ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da bayani a kanta. Ita tana daga cikin manya-manyan matsalolin da suka kawo rashin jituwa tsakanin shi da Qurayshawa. Na ɗaya, ai tauhidi.
Akan wannan rana.
Su ce Allah a ja'ala al-alihata ilahan wahida, ya maida ababen bauta ɗaya, ina zai yiwu? Kowace kabila tana da ubangijinta, ya zai? To a nan tauhidi ya kawo tashin hankali.
Aka rawa kalla, to lokacin mu yayi.
A'a, yau
Lokacin
lokacin ku yayi kaɗan fa yau.
Eh.
To madalla.
Eh.
To za mu gama insha Allah.
Akar kalla. Eh, okay. Jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na wannan sati, sai kuma wani sati zan sake gayyatan Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya zo da ci gaba da mana wannan shiri. A madadinsa ni nake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.